Shine ana son mutum kai zamto mai yawan kai kukan jaraba wanda Allah ya sa masa. Ba laifi ba ne idan ka haɗu da wani wanda kake ga zai iya taimaka maka a halin da kake ciki na jarabawa, kuma yana da mutunci da karamci, zai iya maka abun ba tare da ya wulaƙanta ka ko ya tozarta ka ba, kuma ba ɗabi'anka ba ne roƙon da kai kukan, babu laifi idan ka yi wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Idan yana da shi ya baka, ka gode, kai masa addu'a. Idan bai iya baka duka bai rage maka, kai masa addu'a, kai masa fata alkhairi. In bai da shi ya baka haƙuri, ka haƙuran, Allah zai baka, kuma kar ka riƙe shi a zuciya ka ji bai maka ba. Shikenan, da mai yin da wanda ake ma, kowa ya zauna lafiya, kowa ya samu fahimta da girmama juna. Na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya ji tausayin na ƙasa. Wannan abu biyu in suka samu, duk wata al'umma za ta samu abin da take so. Na sama mai tausayi, na ƙasa mai mutuntawa. Duk mutumin da Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima, ka girmama wannan ni'iman da Allah ya bashi. Sawa'un wannan ni'iman mulki ne, sawa'un wannan ni'iman ilimi ne, sawa'un wannan ni'iman dukiya ce Allah ya bashi. Allah ya so shi da ita, kar kai masa hasada, kuma ka girmama shi da abin da Allah ya bashi. Shi kuma ya tausaya maka saboda shi ma Allah ya tausaya mishi. In ce an zauna lafiya. To amma yana mana wahala wannan, sai dai mu koye shi kam, musamman mu a cikin al'ummanmu.